Tafin hannun shi, yatsun shi, tafin hannu ya fi yatsu tsayi. Colour na tafin hannun shi was red colour. So abin da yake representing, zai kasance mutumin da yana da sauri, yana da kafewa akan abu kenan. Abin da yake representing, yana da bracelet line ɗaya, biyu, uku. Ƙuruciyarsa, matasantakarsa da tsufansa zai mori abubuwa guda uku: arziki, lafiya da kuzari zai more su. Ko in ce arziki, lafiya da samun kuɗi kenan za a ce ko? Tunda shi wani arzikin ma yakan ɗauki abubuwa daban-daban. Daga abin da wannan ɗin yake representing kenan. Idan muka dawo muka kalli daga gefe na hannu, hukunci bisa nan in za a tafi da dama, aure ɗaya zai yi, zama da mace ɗaya ce nuna a hannun shi. A yanayi na rayuwa zai iya kasance mutum mai daɗin zama da mutane bisa la'akari da wannan zanen. Idan muka dawo muka kalli wani connection line, ga shi a nan, zai dinga amfani da zuciya da ƙwaƙwalwa wajen yanke hukunci. Ma'ana idan zai abu, zuciyar shi za ta raya mishi, amma sai ya yi amfani da tunani ko da nazari, baya abu da ka. Wannan zanen kuma son gaskiya da son faɗan gaskiya shi yake representing, saboda yawancin mutane masu wannan ma suna da son gaskiya.